Daga tsallake rijiya da baya a sirrance domin kaucewa makamai masu linzamin Iran zuwa shawagi a cikin wani katafaren jirgin alatu na dala miliyan 400 da ya haddasa gagarumin rikicin siyasa a fadar White House. A yau za mu kawo muku wani rahoto mai cike da sarƙaƙiya da zai bar ku cikin mamaki, inda rayuwar Donald Trump ta yi karo da barazanar kisan gilla da kuma wani matsanancin rikici kan wani ƙasaitaccen jirgin sarauta da ƙasar Qatar ta bawa fadar White House. Masu sauraro, ku gyara zama domin wannan sabon labari ne mai cike da sarƙaƙiya, tsaro da kuma mamaki wanda ba za ku so ya wuce ku ba. Amma kafin mu shiga cikin rahoton kai tsaye, za ku iya sauke wannan manhajar ta Sub Data App wanda ta zo musamman domin warware muku matsalar tsadar data. A wannan manhaja za ku samu data tun daga 1 gig, 2 gig har zuwa 100 gig akan farashi mai rahusa. Sannan za ku iya sanya katin waya, airtime, biyan kuɗin kallon TV, TV subscription, har ma da cire katin ku na ɗan ƙasa, NIN slip da ma BVN. Ku garzaya Play Store ku sauke manhajar Sub Data App ko kuma ku yi amfani da link ɗin da ke comment section. Bari mu shiga cikin rahoton kai tsaye. Masu sauraro, barazanar rayuwar Trump ta fuskanta na iya kasancewa ta fi tsanani nesa ba kusa ba fiye da yadda aka yi zato da farko. Jami'an leƙen asirin Amurka suna da tarin bayanai masu tayar da hankali da ke nuni da barazanar yiwuwar kai hari da makamai masu linzami daga ƙasa zuwa sama a lokacin da shugaban Amurka Donald Trump ya halarci taron NATO a ƙasar Turkiya. Bayanan leƙen asirin sun kasance masu tayar da hankali ƙwarai da gaske. Rahotanni sun nuna cewa an hango wani mutum da ake zargi yana kusa da taron NATO ɗauke da makami mai linzami na harbawa da kafaɗa, wato shoulder fired missile, wanda hakan ya rura fargabar cewa Trump na iya fuskantar hari kai tsaye yayin da yake tashi a jirginsa daga ƙasar Turkiya. Bayan wannan ma akwai wani ƙarin bayanai masu tsananin firgitarwa. An gano cewa ma'aikatan leƙen asirin Iran sun san takamaiman inda Trump ke hutawa, har ma da lambar benen da shugaban Amurka Donald Trump ke bacci a kansa. Samun irin waɗannan muhimman bayanai na sirri ya tayar da hankalin jami'an tsaro nan take, musamman a irin wannan taro mai ƙarfi da ya tara shugabannin ƙungiyar NATO da manyan jami'ai daga faɗin duniya baki ɗaya. Wanda masu sauraro, Trump da ya je Ankara ne domin gudanar da wata muhimmiyar tattaunawa yayin da rikici tsakanin Amurka da Iran ke ci gaba da ruruwa. Sai dai a bayan fage jami'an Amurka sun fuskanci wani babban ƙalubale na daban, yadda za su kare shugaban na Amurka daga wata barazana da ka iya tasowa daga wajen dandalin taron na NATO. Wanda masana ke cewa idan har aka tabbatar da rahoton batun makami mai linzami na kafaɗa, to fa tabbas wannan wata barazana ce mai tsananin gaske, saboda irin waɗannan makamai an kera su ne cikin saukin tafiyarwa kuma ana iya amfani da su daga wuraren da ke kusa da jirgin sama ko wani muhimmin wuri. Wannan ne ma ya sa sauye-sauyen jirgin na Air Force One ya zama wani mataki na sirrin tsaro mai tsananin gaske da aka gudanar. Jami'an Amurka sun yi aiki tukuru domin warware matsalar tsaron da ta taso a daidai lokacin da ake gudanar da wannan taron. Bugu da ƙari, sanin takamaiman wurin da Trump yake ya ƙara wata fargaba ta daban. Idan har maƙiya sun san inda shugaban ƙasa yake kwana har ma da benensa, to fa dole ne jami'an tsaro su yi tsammanin cewa za a iya amfani da wannan bayanin domin bibiyarsa ko ma kai masa hari. Sakamakon haka aka dukufa wajen binciko dukkan hanyoyin bayanai, ciki har da batun hango makamin da kuma bayanan da ke gano wurin da Trump yake. Sai dai a bayan wannan ma akwai wani sabon bidiyo mai ban mamaki wanda ya nuna yadda shugaban ƙasar Amurka Donald Trump yake sauya jirgi a sirrance tsakanin wani jirgi zuwa wani yayin tafiyarsa daga Turkiyya zuwa Burtaniya. Wanda hakan ya faru ne a cikin wani gagarumin aikin tsaro da aka shirya sakamakon barazanar kisan kai da ake samu daga ƙasar Iran. Kamar yadda jaridar Washington Post ta rawaito, Trump ya gama taron ƙoli na NATO a Ankara, sannan fadar White House ta sanar a fili cewa zai tashi zuwa Burtaniya a cikin jirgin Air Force One. Sai dai rahotanni sun ce an yi amfani da jirgin ne kawai a matsayin yaudara. Bayan da shugaban Amurka Donald Trump ya shiga cikin jirgin a gaban kyamarori, rahotanni sun nuna cewa ya fita daga cikin jirgin a sirrance nan take. Kuma abin da aka yi amfani da shi wajen ficewa da Trump ɗin ba komai bane face motar dakon abincin jirgi ta filin jirgin sama. Kamar yadda rahoton ya bayyana, an ratsa da Trump ta cikin filin jirgin da aka sauya masa wurin zama zuwa wani ƙaramin jirgin ruwa nau'in Air Force C-32A. Wannan babban shirin yaudara an shirya shi ne sakamakon abin da jami'an Amurka suka bayyana a matsayin ingantacciyar barazana ga rayuwar shugaban Amurka Donald Trump daga Iran. An lulluɓe aikin cikin matsanancin sirri ta yadda ko ma'aikatan fadar White House da manema labarai masu rakiya sun Sun yarda cewa shugaban Amurka Donald Trump yana cikin jirgin Air Force One. Sannan aka gargaɗi manema labarai da ke cikin jirgin da su rufe labulen tagogin jirgin a daidai lokacin da yake sararin samaniya. Daga baya da aka tambayi Trump dalilin da ya sa aka lulluɓe tagogin, sai ya ba da wata amsa mai cike da fargaba, inda ya ce wataƙila suna cikin wata tafiya mai haɗarin gaske ne. Sannan Trump ya ƙara da cewa, "Idan na tafi, kuma kun san kun tafi, ko ba haka ba?" Hakan ya zama, masu sauraro, yayin da 'yan jarida ke tunanin suna tare da shugaban Amurka Donald Trump a cikin jirgin Air Force One, ashe Trump yana can cikin wani ƙaramin jirgi mai suna C-32A. Ƙaramin jirgin ya sauka a Burtaniya da misalin ƙarfe 10:20 na dare, kamar yadda rahoton ya bayyana. Tsohon jirgin Air Force One ɗin kuma wanda 'yan jarida suke ciki ya sauka 'yan mintoci kaɗan bayan da wancan jirgin ya sauka a Burtaniya. Sannan rahoton ya ƙara bayyana wani ɓoyayyen al'amari. Shugaban Amurka Donald Trump ya sake komawa cikin tsohon jirgin na Air Force One da jirgin C-32A wanda ya kawo shi Burtaniya. Amma bidiyon da aka sake fitarwa daga baya ya nuna shugaban Amurka Donald Trump yana fitowa daga tsani na tsohon jirgin Air Force One da misalin ƙarfe 10:56 na dare. Ya ɗaga wa manema labarai hannu da alama ya sauka lafiya kafin ya fara gaishe da sojojin Amurka. Masu sauraro, wannan motsi na ban mamaki ya auku ne a daidai lokacin da rikicin Iran da Amurka ke ƙara daɗa tsananta. Trump ya tafi Ankara ne a cikin wani sabon gyararren jirgi nau'in Boeing 747 da ƙasa ta bashi kyauta, wanda ya fuskanci suka mai tsanani daga Amurka saboda tsadarsa da kuma tsarinsa. Amma kafin ya bar Turkiya, ba zato ba tsammani Trump ya sanar da cewa maimakon haka zai amfani da tsohon jirginsa na Air Force One ne domin komawa gida. Wanda, masu sauraro, an yi amfani da wannan babban jirgin na Air Force One ne domin in aka yi batun shugaban kasa, ba wai sabunta ko kuma ingancin jirgi ake dubawa ba. Ana duba tsaron jirgi ne da kuma na'urar da yake da su. Jirgin Air Force One an kera shi ne tun daga tushe da dukkanin kayayyakin tsaro da kuma na'urorin kariya a sararin samaniya. Sannan an kera wannan jirgin ne a lokacin yaƙin da ake kira da Cold War. An ƙarfafa kariyar jirgin ta yadda zai iya jurewa kowace irin illar fashewa, ko da a ce ta makamin nukiliya ce. Sannan suna ɗauke da sabon salon tsaro na zamani kamar kayayyakin kawar da makamai masu linzami da kuma ɗakin tiyata duka a cikin jirgin. Haka an sanya masa wurin zuba mai a sararin samaniya domin lokutan bazata da kuma na ujila. Duk da cewa a tarihin jirgin ba a taɓa amfani da wannan salon ba yayin da shugaban ƙasa ke ciki. Sai dai wani tsohon jami'in Amurka ya bayyana cewa sabon jirgin na Qatar ba shi da ingantattun fasahohi da aka zuba a cikin jirgin Air Force One. Ba a sanya masa dukkanin kayayyakin kariya da suke cikin tsohon jirgin ba. Sannan ɗaya daga cikin muhimman abubuwan da jirgin Air Force One ke da shi shine ƙarfin sadarwa ta fuskar tsaro a sararin samaniya. Shugabannin ƙasar Amurka na iya amfani da jirgin a matsayin cibiyar yanke shawara a tsakiyar rikici, wato Flying Situation Room, wanda ke ba su damar fuskantar magance matsaloli a kowace kusurwa ta duniya. Sai dai kuma a ranar 11 ga watan Disamban shekarar 2001, shugaban jam'iyyar Republican wato George Bush ya fusata sosai sakamakon matsalolin sadarwa da aka samu a cikin jirgin, wanda hakan yasa ya ba da umarnin inganta fasahohin da ke cikin jirgin domin ƙara inganta ikon shugaban ƙasa na bibiyar abubuwan da ke faruwa da sadarwa da mutane a faɗin duniya. Jiragen da kamfanin Boeing ya kera a yanzu haka ana sanya musu wayoyin ciki tare da kariya ta musamman ta garkuwa wanda ake kira da shielded cabling. Haka zalika ana iya yi wa jirgin kwaskwarima tare da sanya masa muhimman tsare-tsaren tsaro na sirri da ƙarfin sadarwa. Sai dai abin da ya jawo cece-kuce kan kyautar sabon jirgin shine tsarin dokar mulkin Amurka ya dakatar da jami'an gwamnatin tarayya da karɓar kyaututtuka masu daraja daga gwamnatocin ƙasashen waje ba tare da amincewar majalisar dokoki ta Congress ba. Wani mataki na tsaro da aka tsara domin daƙile katsalandan ɗin ƙasashen waje ga shugabannin Amurka. Richard Penta, tsohon shugaban kula da ƙa'idojin aiki a fadar White House a ƙarƙashin shugabancin George Bush, wanda a yanzu farfesan doka ne a jami'ar Minnesota, ya fito fili ya bayyana ra'ayinsa game da wannan jirgin, inda ya ce, "Ban tsammanin mutanen da suka kafa ƙasar nan sun taɓa tunanin cewa al'amura za su kai ga wannan mummunan matakin ba." Sai dai masu goyon bayan matakin suna kafa hujja da cewa an karɓi jirgin ne ta hanyoyin hukuma na gwamnati kuma bai zama kyautar ƙashin kai ga shugaban Amurka Donald Trump ba.
Abinda a yanzu ya zama wata gagarumar muhawara ta doka da siyasa da za ta iya jan dogon lokaci mai tsawo a Amurka. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.
Wannan device ɗin da kuke gani unlimited Airtel ne. Assalamu alaikum. So za mu yi unboxing ɗin Airtel. Masu cewa ba su da network ɗin MTN. So kun san mu ba za mu bar ku a baya ba. So Airtel gashi nan. Za ku ga duk fa abin fa iri ɗaya ne. Kun gani, kamar irin na MTN. Kun ga Airtel ɗin yadda yake. Ita ma ga ta nan. Wannan da kuke gani, wannan power bank ne wanda koda baka da wuta, idan kai cajin sa, irin kaɗan kai wajen masu caji, zaka jona mata wuta kuma za ta kama kamar yadda kuke gani. Kun gani, already gashi ta kama, ta yi jar danja. So wannan shine yadda ake amfani da shi. So su ma dai ga dai kwalayen nan kai jama'a. So so gashi. So kun ga wannan shine outdoor abin da ake sakawa. Idan kai mounting ɗinsa a jikin bango, a waje ko a ina ka sa shi, network ɗinka zai zo, amma dai daɗinsa a waje. So kun gan shi yanda yake. So idan ka tashi za ka yi amfani da waɗannan abubuwan duk ga su nan, komai da komai fa an baka dan kawai ka samu ka yi me, kai connecting ɗin network ɗinka, ka samu network mai kyau. Ka gani inda za ka manna shi a jikin bango. Kun ga ga cable ɗin shi. So kuma ba a nan ake jona shi ba, a nan ake jona shi idan kana son wutanka direct, ko kuma kai amfani da shi ka caja power bank ɗinka. Gashi shi ma wannan wayar kwa da kuke gani, aikinta shine ka haɗa wannan da wannan. Misali kawai idan kai haka, ka gani ka jona shi, kuma wannan kawai sai ka ɗauke shi, kawai sai ka jona shi a nan gurin. To kana jonawa, yanzu network ɗinka ya haɗu. Unlimited ne kamar yadda muka faɗa, za ka samu unlimited a jikinsa for 30 days. So bayan 30 days kuma, idan subscription ɗinka ya ƙare na wannan unlimited ɗin, za ka yi subscribe. So wannan device ɗin da kuke gani unlimited Airtel ne. So ku subscribing yanzu, kar ku bari a baku labari. I will see you.